Za ku ji cewa wani matashi ya tsinci talatarsa a Laraba bayan da ya rafke matar yayansa da kwano, wanda a ƙarshe dai ta ce gagarin kunan. To sai dai daga bisani ya ce lamarin ya faru ne a daidai lokacin da suke wasan ƙanin miji. Al'ummar unguwar Ƙofar Na Isa na ci gaba da koken abin da suka kira ɗiban karen mahaukaciyar da 'yan bijilantin unguwar ke musu ta hanyar lakaɗawa mutum duka tamkar wanda aka kamo daga dajin Sambisa. Daidai lokacin da wasu matasa suka gurfana a gaban kotu bayan zunguro sama da kara ta hanyar yi wa wani ɗan sanda rangwangon da sanduna, al'amarin da a ƙarshe dai ya ce gagarin kunan. Wani matashi ya nemi da a biya shi kuɗin da ya kashe naira miliyan 8 bayan da aka hana shi auren budurwar da yake nema, da ya ce ya kashe mata waɗannan kuɗaɗe ne a wajen cin shawarma da boga, har ma da saya mata ragon layya. Idan ajali ya kira ko babu ciwo sai an tafi, za ku je yadda wani dagaci ya rasa ransa bayan da wasu mutane da talatainin dare suka tsallaka gidansa gami da yi masa yankan rago. Wayo. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Abubakar Haruna Galadanci ne ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira, wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Shirin na yau dai zai faro ne daga jihar Kebbi, inda yanzu haka dai alƙalma ke tabbatar da yadda mutum huɗu ne suka rasa rayukansu, ciki kuwa har da wani hakimi da aka yi wa yankan rago, yayin da wasu 'yan bindiga suka kai hari garin Tunga da ke ƙaramar hukumar Augi can a jihar ta Kebbi. 'Yan bindigar da suka kai mutum 70 a babura suka afka wa ƙauyen wanda wannan hakimi marigayi Alhaji Abubakar Magaji da ake wa lakabi da Sabarafi ke shugabanta, wanda kuma bayan shi akalla mutum uku ne dai 'yan bindigar suka hallaka. Wani mazaunin ƙauyen dai ya bayyana cewa maharan sun kuma yi awon gaba da mata da ƙananan yara, har ma dai da ɗaya daga cikin 'ya'yan hakimin bayan sun masa yankan rago. Ya ce 'yan bindigar dai sun kuma kwashe mutum biyu da suka ci karo da su a hanya yayin da suke ƙoƙarin ficewa, wanda watakila a irin tunaninsu kada su tona musu asiri. Ya ce wannan ne karan farko da 'yan bindiga suka kai hari ƙauyen, duk da cewa suna farmakar makwabtansu wanda a baya suka hana su rawar gaban hantsi. Ya ce ko kaɗan ba mu taɓa zaton za su yi mana wannan aika-aika ba, amma dai muna fata mahukunta za su ɗauki matakin da ya dace. Mutane da yawa dai sun fito ne domin daƙile harin da aka kai wa al'umma, amma dai sai suka hallaka shugaban ƙauyen namu da wasu mutum uku, sannan kuma suka tsere da wasu, a cewar al'ummar garin. SP Nafi'u Abubakar, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Kebbi, ya tabbatar da faruwar lamarin, ya bayyana cewa ya zuwa yanzu rundunar tasu bata samu cikakken labarin abin da ya faru ba. To anan kuma majalisar dokokin jihar Kano ce ta buƙaci shugaban jam'iyyar APC mai mulki tun daga matakin ƙasa har zuwa jiha da ya hukunta shugaban masu rinjaye na majalisar tarayya kuma ɗan majalisar mai wakiltar ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, Alhassan Ado Doguwa, kan ɗabi'unsa da majalisar ta kira da munana ta hanyar yi wa jama'a mahangurɓa da basu ji ba basu gani ba. Hakan na zuwa ne ta cikin wata sanarwa da shugaban masu rinjaye na majalisar Labaran Abdul Madari ya sanya wa hannu zuwa ga manema labarai. Sanarwar ta kuma ce irin wannan hali na iya kawo cikas ga jam'iyyar mai mulki har ma da yanayin tafiyar wata. Hakan kuma sanarwar ta yi Allah wadai da halin rashin da'a na shugaban masu rinjayen na majalisar wakilan ta tarayya da ya faru tsakaninsa da tsohon kwamishinan ƙananan hukumomin na jihar Kano Murtala Sule Garo. Ta cikin sanarwar dai majalisar ta kuma ƙara da cewa ɗan majalisar ya sake aikata irin wannan rashin kirki ga tsohon sakataren gwamnatin Kano Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi da Injiniya Muhammad Ali Wudil, ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Garko da Wudil a majalisar tarayya da kuma mai magana da yawun jam'iyyar APC na jihar Kano Ahmad Aruwa, ta hanyar yadda ya galle shi da tafi a lokacin da ya gayyace su da kansa zuwa gidansa, har ma dai da mamaki a cewar shugaban masu rinjayen. A cewar Labaran Abdul Madari, har wani ɗan jarida shi ma da aka gayyato shi zuwa ɗaukar labarai shi ma sai da ya samu nasa rabon kutufan, ta yadda aka jiyo ɗan jaridan na cewa daga bisani babu abin da yake ji a kunnensa banda kukan gyare. Wannan dai yana zuwa ne 'yan kwanaki bayan da aka samu musayar yawu da har ta kai ga tsohon kwamishinan ƙananan hukumomin na jihar Kano Murtala Sule Garo ya yi zargin cewa Alhassan Ado Doguwa ya wurge shi da kofin shayi lokacin da ya zo gayyar soɗi gidan mataimakin gwamnan jihar Kano Nasir Yusuf Gawuna a lokacin da suke wani taro, al'amarin da ta kai ga ya fitar masa da jini a jiki a wani al'amari da shi Garon ya kira haushin kaza ne huce kan dami. Duk da yake dai daga bisani Alhassan Ado Doguwa ya musanta.
Bari kuma mu leƙa garin Ɗan Bagina da ke yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu nan Kano, a inda al'ummar garin ke bayyana abin da suka ce sun rasa tudun dafawa, rana zafi inuwa ƙuna, yadda suka yi zargin cewa shugaban ƙaramar hukumar tasu ya tuje musu gonaki tare kuma da yi musu barazanar duk wanda ya ce uffan to fa ƙarshensa a hannun 'yan sanda zai kwana. Suka ce a daidai lokacin da damuna ta ƙare, manoma na ta murnar amfani ya ƙosa su kuma je su ciro, sai gashi an wayi gari da ganin kawo wata wawa kekiyar mota ta tsakiyar gonakin mutane tana tuttuje wa jama'a amfanin gona. Ko da kuma suka yi tambaya aka shaida musu cewa ai an zo wannan aiki ne bisa umarnin shugaban ƙaramar hukumar. To sai dai a lokacin da suka yi magana, ƙarshe dai abin da ya biyo baya tsakaninsu da shugaban ƙaramar hukumar ta Dawakin Kudu barazana ce da cewar duk wanda ya ɗaga kara to fa ƙarshe zai gane kuransa. Wasu daga cikinsu sun ce an tuje gonakin nasu ne da sunan za a yi hanyar zuwa ɗiban yashi. Abin takaici ma kayan amfanin gonan nasu sama da gonaki 50 fa ke magana baki ɗaya sun tafi.
Wannan tsari gashi sun zo sun fara tutturewa mutane dawa, ga dawa kuma ta kusan zuwa. Aƙalla wannan dawa daga inda suka ture zuwa inda daga inda suka fara zuwa inda can yake ƙarshen guri za su ɗebi yashin nan, aƙalla a samu dawa kamar ta miliyan 3.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To asali filayen nawa yi?
To filayen dai gaskiya guraren dai ainihi mu dai gonaki ne, akwai kuma butali a gefe, fulaninmu suna yawo kuma muna zaune lafiya da su, je bakin kogin nan su sha ruwa su ci abinci, mu ba su abinci su taso suna sun gode mun gode. Hatta ma idan mun je mun yi aiki har nono suke zuwa mana da shi mu sha mu abin nan ana na gode suna zuwa mana ba a sanar da mu ba. Shi kansa kamsilan ma ya taɓa mana korafin cewar da muka kai ma kuka da farko ice illa ce shi wannan injin yashi idan an sa an zuƙi yashi da shi hatta yana haifar da rashin ruwa a gurin. Mu kuma gurin da muke aikin noman nan sai mun yi rami na mutum kaman gaba huɗu, sannan mu kafa pipe guda biyar a ƙasa. Muna aikin mu muna samun abin da za mu ci mu sha da iyalanmu. Ta ma mu matasan mu waɗanda ba su da aure sai dai su ci da iyayensu ma a gurin, amma ba iyayensu ma su kula da su ba.
Ni ne Muhammad Sani Abdulkarimu Dauda, ɗan Bagina. Akwai amfaninmu na rake da albasa da tattasai da muke noma a wannan yanki. Gaba ɗaya iya yankin gurin namu an ɓarje ma babu shi babu alamunsa. Rake na a yanzu akalla ba ƙasar ba da Allah na dogara da shi na dogara. An bi ta mota ta da gargaje an sa mutane sun ɗebe, ni ban san ɗiba ba. An zo man da barazanar 'yan sanda kullum ta Allah mota biyu mota uku. Ba mu isa mu magana ba. 'Yan bishiyoyin da muke samu ma muke ɗan sara an hana mu ɗiba gaba ɗaya, an zo da wata daga local government tana ɗebe tana ka duk abu nan, mu gaba ɗaya mun rasa rayuwar mu kuma iyalan mun rasa inda za mu saka su.
To sai dai kawo yanzu duk ƙoƙarin da muka yi domin mu ji ta bakin shugaban ƙaramar hukumar ta Dawakin Kudu Nasir Ibrahim Matage, haƙar mu dai ta gaza cimma ruwa. To a daidai lokacin da al'ummar wannan gari ke kukan neman ɗauki bayan abin da suka kira wahalar da suka sha a lokacin damina na neman tashi a huhun ma'ahu. Bari kuma mu leƙa babbar kotun jiha da ke zaman ta Miller Road, a inda jaruman nan 'yar wasan kwaikwayo Amal Umar ta nemi kotun da ta hana mataimakin babban sufetan 'yan sanda na ƙasa mai kula da shiya ta ɗaya wato dai Zone 1 da ke nan Kano da kuma kwamishinan 'yan sanda na Kano da wani ɗan sanda mai bincike kama ta. Amal Erfim ta shigar da korafin nata ne a kotun jiha mai lamba 17 da ke zaman ta Miller Road, inda take neman a dakatar da 'yan sandan daga yunkurin sake kama ta. Rahotanni dai sun ce 'yan sanda sun nemi Amal ne bisa zargin damfara da ake yi wa saurayinta mai suna Ramadan ya aikata na miliyoyin kuɗi, wanda kuma garin bincike ya bayyana cewa ita ma Amal ta ɗan lashe wani abu daga kuɗin. Wani mai suna Alhaji Yusuf Adamu ne ya yi korafi ga 'yan sanda bisa zargin Ramadan ya karɓi kuɗi har naira miliyan 40 a hannunsa da zimmar kasuwancin sayar da wayoyi. Bayan da 'yan sanda suka kama Ramadan tare da soma bincike, sai ya ce ya siya wa ita Amal 'yar fim ɗin mota, sannan ya kama mata shago, ya kuma zuba mata kaya na naira miliyan 5 a ciki. Ya ce ya kuma ba ta naira miliyan 3 domin ta biya wa mahaifinta wasu kuɗaɗe da ake binsa. Kazalika ya kuma an taya mata wasu kuɗaɗen ta taransifa domin dai ta sha shagalin gabanta. Hakan ne ma dai ya sanya 'yan sanda suka cafke jaruma Amal Umar tare da karɓe motar, sannan kuma suka ci gaba da bincikarta, lamarin da ya sanya ta garzaya kotu. Yayin zaman kotun dai na yau Alhamis, barista Yusuf Dan Suleiman, lauyan Alhaji Yusuf Adamu, ya nemi a sanya su a cikin waɗanda ake ƙara. A nan dai daga bisani mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji ya sanya ranar 16 ga watan Disamba mai kamawa domin dai duba buƙatar lauyan. Duk da yake dai di yunƙurin da muka yi domin jin ta bakin barista Adama Usman da ke zaman lauyar ita Amal Umar, ta ce ba za ta ce komai ba.
Bari kuma mu leƙa kotun mai shari'a Malam Nura Yusuf Ahmad, a inda aka gurfanar da wani ɗan siyasa mai suna Aminu Umar, mazaunin unguwar Haɗeja Road, wanda ake tuhuma da laifin zamba cikin aminci gami kuma da cin amana, laifukan da suka saba da sashi na 203 da kuma sashi na 206 na kundin laifuka na jihar Kano. Wani mutum ne mai suna Rabi Ɗanbatta yake ƙararsa kan cewa ya bashi kuɗi naira 400,000 da zimmar cewa zai sa a bashi aron kuɗi, amma dai ya hana shi kuɗin nasa, a inda batun bashin kuma har yanzu dai shiru makatau kake ji. Mai gabatar da ƙara Alilu Abidin dai ya karanta masa tuhumar da ake yi masa akan wannan zargi na an bashi kuɗi, ya kuma yi wata kalma suna da su. Lauyan wanda ake ƙara, barisa AA Umar, ya roƙi kotun da ta bada belin wanda yake tsayawa. Kotun dai ta sanya shi a hannun beli wanda zai kawo mutum ɗaya ingantacce.